Takaici a yanzu shine malamai su aka sa wa karan bara, aka ɗana wa karan bara. Da zaran malami ya magana, sai wani ya fasa ihu, ya daka tsalle, ya ce, "Ai da ni kake? In baka fito ka janye maganganunka ba, zan kai ka kotu, zan haɗa ka da jami'an tsaro, zan haɗa ka da kaza, zan maka kaza." Kuma abin mamaki da takaici shine waɗanda suke wannan daka tsallen al'umma ne musulmi. Suwa suke muwa? Malamansu suke muwa. Annabi sallallahu alaihi wa sallam cewa al'ulama warathatul anbiya, malamai su ne magada annabawa. Ba dinari da azurfa suka gada ba, ba wasu manya-manyan gidaje suka gada ba, ba filaye suka gada ba, ba kuma wasu daloli ne a account account suka gada ba. Me suka gada? Ilimi suka gada daga waɗannan annabawan, kuma amanar Allah ne suke isar da mutane. To me ya amfanin malamai da malanta idan har zaka ga barna ana yi, ba za ka ce abu kaza barna ba ne? Akwai malamanmu da suke fitowa suna maganganu masu amfani da wayar da kai akan abubuwan da ke faruwa, musamman a professions na me likitanci, akan cewa akwai barna a ciki, a zo a gyara. Haɗa maza da mata da ake a waje ɗaya, beauty ɗin nan, bai halatta a musulunci ba. Allah ya hore mana akwai mata likitoci, akwai mata nurses, akwai mata midwives. Me zai hana a ware su riƙa duba mata 'yan uwansu? Maza a ƙyale su riƙa duba maza. Amma ba za a yi ba. Kuma wai faɗin wannan wai laifi ne. Yau ɗin nan in matan mutum za ta haihu, suwa suke duba matan? Likitoci ne maza, in ba kai sa'a ba su za su duba matan. Yaya ake duba mace a gano sentimita nawa ya rage ta haihu? Idan likita namiji aka samu, ba duba farjinta zai ba? Ba haka ba ne? Wannan abin har sai an fito an gaya maka cewa haka ake yi. Kuma in an faɗi cewa me zai sa ba za a sa mata su riƙa duba mata 'yan uwansu ba, shikenan sai ka ce an yi laifi, ka daka tsalle ka ce an yi kaza. Abu ne sananne a ko'ina cewa akwai likitoci da suke abusing mutane. Abu ne sananne, ana samun cases irin haka. Amma an faɗi cewa abu kaza kuskure ne, a fito a gyara, sai suka ce a ai wannan an yi condemning duka waje kaza ne, matan da suke so su yi karatun likitoci an tauye musu haƙƙinsu, yanzu iyaye ba za su riƙa yadda da 'ya'yansu ba, haka zalika mazaje ba za su riƙa yadda da matansu ba, in wance ta zo tana so ta medicine za a hana ta, mai tallata kaza an kwato ta kyar daga wajen iyayenta an ce ta zo ta yi karatu, gashi an fito an yi blackmailing course din, iyayen za su ce kaza. Wannan duka sharri ne kuke yi. Ba wanda ya faɗi wannan. I'm very surprised. A ce just this comment will lead to this extent. It is unbecoming of a professional course and a professional body to embark upon these unconstitutional activities. Abu ne wanda yake da mamaki. To tsakani da Allah, in ba a yi magana akan haka ba, muna fahimta jama'a, shikenan. Daga yau kada wanda ya zo ya ƙara kai ƙara kotu cewa wane ya ci mishi kuɗi, wane ya yi mishi zamba cikin aminci. Kada a ƙara arresting ɗin armed robbers, haka ne, akan cewa sun je sun yi fashi da makami, ka a ƙara kai su kotu. Kada a ƙara kai bandits kotu, kada a ƙara arresting, a ƙyala kowa abin da yake so kenan. Wa idh akhadha Allahu mithaqa alladhina utul ilma ko utul kitaba latubayyinunnahu lin-nasi wa la taktumunahu. Alƙawari ne Allah, duk wanda Allah ya bashi ilimi wallahi sai ya bayyana, kada ya bace, kada ya ɓoye komai. To amma an fito an faɗi. To tsakani da Allah, yanzu haka kuke so a ci gaba tafiya kenan.
Yanzu duk wanda matar shi ke antenatal, ya tambaye ta in ta je wajen antenatal ya ake yi. Ba a sa su rawa? Ba a sa su rawa? Musulunci ya yadda a yi rawan ne? Akwai various methods za ku bin kuna su su exercising jikinsu. Amma akwai inda ake kunna rediyo a yi kiɗa, a yi ta cashewa, kuma wasu nurses ɗin maza ne. To yanzu wannan har sai an fito an faɗi, wai a faɗi wannan sannan ka fito kana threatening. Who are you threatening? I will see how you can prove slander and defamation of character from this. Ta yaya za ku prove it? An fito an ce a gyara. Kuma malamin nan fa ba wai wa'azi ya fito kai tsaye ya ce yau lakcan mu akan likitoci zami ba, a'a, tambaya aka yi mishi a wajen tafsiri ya bada ansa fa. Kuma malamin nan jama'a, matar shi midwife ce, shi ta samu admission MBBS za ta je. Yanzu idan yana kushe course ne gaba ɗaya, zai bar matan shi, zai bar ƴar shi? Kada mu riƙa kashe kawunanmu, kada mu riƙa jefa kawunanmu da mu da kanmu cikin halaka. Saboda me? Sa'an nan wannan kira ne hatta zuwa ga malamai masu wa'azi da lakcoci da tafsirai da kaza. In an samu malami irin wannan ya yi irin wannan maganan, ku ba ku samu jara'a da ƙarfin zuciyar da za ku yi ba. Su ake samun irinsu ɗaiɗaiku suna da wannan ƙarfin zuciyar da za su tunkari ƙarya da kuma rashin gaskiya da laifi da ake su ba da shawarwari. To in ba za ku iya ƙarfafan su ba ko, abu mafi ƙasa da ya kamata ku yi shine ku yi me? Ku ja bakin ku yi shiru. Amma kada ku fito ku riƙa ziga mutane a kansu, kada kuma ku fito ku riƙa me? Ku riƙa kushe su, kuna kashe musu ƙwarin gwiwa. Kada ku yadda ku yi, kada ku yadda ku yi haka. Yanzu a ce a samu manyan malamai sun fito suna comment wai abin da wane yi bai yi daidai ba, ba yadda za a yi condemning duka. Kai sa ta ya za ka zama alkali kai hukunci a lokacin da baka saurari dukkanin zancen ba? Malamin nan da ya fito wannan maganar fa, yana da kyau ku gane cewa bai yi generalizing gaba ɗaya ba, cewa ya ai gyara. Kun bai ce gaba ɗaya ɗabi'arsu kenan ba. Ku saurara ku ji. Amma kai kawai wani ya rugo cewa an saurari maganganun kaza, ai kawai kana sauri, jikinka na bari, kana rawa, ka hau kan mimbari kawai kai conclusion ka zama alƙali. Irin ka in ya zama alƙali sai ka kashe mutane da yawa wallahi. Kana zama alƙali zaka ce a rushe gidan wane, sai an rushe sai ka ce a ashe a kuskure aka yi. Kamar maganan Abdulmalik ibn Marwan, haka ne? Ya ce da ya san da maganan Aisha gaskiya ne, to da ya bar aikin da Abdullahi ɗan wa Zubair ya yi. Sai da ya gama ya sa Hajjaj ibn Yusuf ya rushe Ka'abar, ya rage ta. Sannan daga baya ya zo yana faɗa, sai ɗaya daga cikin ɗalibai shi, a ala gafarta malam, ko ala gafarta sarki, ko ala gafarta gwamna, ko kaza. Ya ce maganar nan fa gaskiya ne, domin ni ma na ji daga Aisha. To wannan nasiha kenan daga zuwa ga manya-manyan malamanmu. To sai kuma nasiha zuwa ga abokananmu da sa'anninmu a fannin. Kowa ya san matsayin shi, kowa ya san matsayin shi. Saboda me? Yanzu wannan ƙadiyar da ta faru, sai aka samu mutumin da kwata-kwata dududu banta nan ya kai shekaru 30 a duniya ko 31, in ma ya zama sa'anmu ko kuma ƙaninmu. Don wannan ba yayanmu ba ne. Shi ya fito yana ba da shawara, yana kira zuwa ga wani. Eh, waɗannan manya-manyan malaman namu abokanan da'awan shi ne. Kai awa, kai asuwa kare da gudun layya.
To don haka wallahi jama'a, sai mun shiga taitayin mu. Kada mu zama yukhribuna buyutahum bi aidihim wa aidil mu'minin. Kada mu zama irin munafikai, irin Yahudawa, mu zo muna ruguje gidajenmu da hannayenmu kuma da taimakon kafirai. Yanzu shikenan malami shine kaɗai bai da 'yancin faɗin gaskiya, bai da 'yancin faɗin albarkacin bakin shi. Dokan ƙasa ba ta ba shi dama ya freedom of speech ba. Yanzu idan ka ga barna ana yi, shi kenan ba za ka ja baki kai shiru, ba za ka taɓa cewa komai ba. Me yasa Allah maɗaukin sarki ya tsine wa Yahudawa? Lu'ina alladhina kafaru min bani Isra'ila ala lisani Dawud wa Isa ibn Maryam, dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun, kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu. Kuma al'umma duk lokacin da ake wata barna, ake wani barna da saban Allah da kaza, kowa ya ja baki ya shiru, to Allah zai hada sai ya halakar da su ne.